Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama sauran labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Ukraine sun ce suna janyewa daga birnin Avdiivka da ke kudu maso gabashin ƙasar, yayin da Rasha ke ruwan bamamai, inda ta ƙara da cewa matakin bai bayar da wata nasara ga Rasha ba. Babban kwamandan Ukraine Alexandra Syrskyi ya wallafa a shafin Facebook cewa an janye sojojin ne don gujewa mamaya da kuma kiyaye rayuka da lafiyar ma'aikatan. Alexandra Tarnavskyi, kwamandan sojojin Ukraine na yankin kudu maso gabas, ya bayyana ɓangaren Avdiivka a matsayin mafi tsanani a dukkan tungayen, wanda ya kai kimanin kilomita 1,000. Daga baya a ranar Juma'a, Tarnavskyi ya ce an ci gaba da gwabza ƙaramin fada kuma Rasha ta ci gaba da shafa biranen a zahiri daga doron ƙasa. Ya kuma yi kirarin cewa a ranar Juma'a kaɗai sojojin Ukraine sun daƙile hare-haren Rasha fiye da 30. Sama da mutane 100 ne aka tsare a duk faɗin ƙasar Rasha bayan da suka yi yunkurin aje furanni wurin bikin karamawa jagoran 'yan adawa Alexei Navalny, a cewa wani rahoton kamfanin lancin labarai na Associated Press a yau Asabar. Ƙarƙashin kulawar 'yan sanda, daga baya ma'aikata sun cire furanni na tunawa da jagoran, in ji kamfanin dillancin labaran. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Rasha, OVD Info, ta faɗi a cikin wata sanarwa da ta fitar an mayar da Navalny zuwa ɗaya daga cikin manyan gidajen yari na Rasha mafi tsanani. Sanarwar ta ce a cikin watanni 37 da ya yi a tsare, Navalny ya shafa kwanaki 296 a gidan yari mafi azabtarwa. A cikin irin wannan yanayi babu buƙatar a saka guba ko kisa ta hanyar tashin hankali, kawai dole ne a jira. Shugaban Amurka Joe Biden ya mayar da martani a ranar Juma'a ga labarin mutuwan Navalny, inda ya zargi shugaban Rasha Vladimir Putin kai tsaye tare da yin amfani da mutuwar wajen tsawatarwa 'yan majalisar wakilan Amurka da su ci gaba da ba da tallafi ga Ukraine. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗi yau Asabar cewa dakaranta sun kama sama da mutane 100 da ake zargi da aikata ta'addanci a asibitin Nasir da ke Khan Yunis. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce an kashe mutane da dama a binciken da ake yi a asibitin. Rundunar ta IDF ta kuma musanta zargin cewa sojojinta sun kai hari kan janareton asibitin. Rahotanni dai sun bayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila sun kai hari kan injinan janareta, kuma gazawan na'urori ya yi sanadin mutuwar mutane a asibitin. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce kusan mutane 29,000 ne, akasarinsu mata da ƙananan yara, suka mutu tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi akan Hamas, bayan da harin da Hamas ta kai na Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, inda aka yi garkuwa da mutane kusan 250 tare da kashe 1,200. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugabannin ƙasashen Afirka sun buɗe wani taro na kwanaki 2 a ranar Asabar, yayin da nahiyar ke kokawa da juyin mulki da rigingimu da rikicin siyasa da kuma zaman ɗarɗar a yankin. Gabanin taron da za a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi tsokaci kan tashe-tashen hankulan da ke addabar ƙasashe da dama na Afirka da sauran sassan duniya. Sudan na cikin rikici, in ji Faki, yayin da bai bayyana barazanar 'yan ta'adda a Somalia da rikici mara karewa a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da haɗarin ta'addanci a yankin Sahel da kuma rashin zaman lafiya a Libya. Sake da juyin mulkin soja da tashin hankali kafin zaɓe da bayan zaɓe da rikicin jin kai da ke da nasaba da yaƙi da ko kuma illar sauyin yanayi duk wani abu ne mai matuƙar damuwa a gare mu, kamar yadda ya shaida ministocin harkokin wajen Afirka a ranar Laraba. Mataimakin shugaban Amurka Kamala Harris na halartar taron tsaro a Munich, inda take tabbatarwa ƙawayen Amurka cewa har yanzu ana iya dogaro da Amurka. Yana da matuƙar amfani ga al'ummar Amurka. Amurka ta ci gaba da aiki da ta daɗe tana yi na shugabancin duniya, in ji ta a ranar Juma'a a Munich. A gajeren jawabinta a ranar Juma'a, Harris ta sanar da labarin mutuwar jagoran 'yan adawa na Rasha Alexei Navalny, inda ta kira shi wani ƙaramin alamar rashin tausayi na shugaban Rasha Vladimir Putin.
Ziyarar Harris zuwa taron na tsaro na shekara-shekara na zuwa ne a daidai lokacin da ake nuna shakku kan rawar da Amurka ke takawa a duniya a daidai lokacin da Amurka ke fuskantar zaɓe. Kuma ɗaya daga cikin 'yan takara shine tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Ya kuma nuna cewa zai ƙarfafa wa Rasha gwiwa wajen kai hari ga mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke alaƙa da ƙungiyar waɗanda suka gaza biyan kuɗaɗen tsaronsu na ƙungiyar. Daga ƙarshe, wani dandali da ke kusa da tsakiyar birnin Algiers, 'yan kasuwar canjin kuɗi na ɗauke da kuɗin euro da fam da daloli, da fatan za su musanya su ga waɗanda ke cikin damuwa game da faɗuwar darajar dinar na Algeria. Wannan kasuwa ta bayan fage ta canjin kuɗaɗen waje na daga cikin alamomin taɓarɓarewa tattalin arziki da ƙasar Algeria ke fuskanta. Ƙasar ba ta son barin farashin canji ya daidaita sosai. Ta tabbatar da cewa ba za ta iya iyakance buƙatu tsakanin jama'a ba yayin da ƙwarin gwiwa kan kuɗin dinar ya ragu. Faɗuwar darajar kuɗin na nuni da yadda al'umma Algeria ke gaza sayan komai na amfanin yau da kullum, yayin da gwamnati mai da hankali kan wasu abubuwa da suka sa a gaba. Ƙasar da ke arewacin Afirka mai arzikin man fetur, ana raɗe-raɗin 'yan kasuwa na zubar da ƙauna sayar da kadarorinsu da kuma yin sama da faɗi da kuɗin euro a kasuwannin canji don kada dukiyarsu ta makale. Jama'a masu matsakaicin ra'ayi su ma suna dogara da euro da daloli don siyan abubuwan da suka ƙare kamar magani da wasu kayayyakin mota ko wasu nau'in abinci.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Jama'a, muna muku maraba da shigowa zauren VOA, wanda a yau zai zo muku daga jihar Agadez da ke ƙasar Nijar, inda abokin aiki na Hamid Mahmud zai gabatar da maudu'in shirin. Hamid, bismillah, mai shirin ya kunsa ne yau?
Zai mayar da hankali ne kan matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauka na sauke dokar haramta safarar bakin haure bayan shekaru 8 da bullo da wannan dokar lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu. Kowane tasiri soke wannan dokar zai yi wajen haɓaka tattalin arzikin jihar Agadez, duba da yadda ƙungiyoyi da dama suka sha yin ƙorafe-ƙorafe game da wannan dokar? Domin tattaunawa kan wannan batun, mun gayyato malamai da dama a cikin wannan zauren. Na farko akwai Emud Yusuf na ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin fararen fulla na Emsu Sande. Akwai Abdurrahman Biyanu na ƙungiyar farar fullan da suka sha gwagwarmaya ganin cewa an soke wannan dokar. Sannan akwai Bilal Afirnunu, shugaban masu safarar bakin haure na Agades. Sannan kuma akwai Mala Aminu, wanda ya wakilci masu aikin hannu. Daga ƙarshe akwai Musa Bashir, wanda shine shugaban hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasar Nijar reshen jihar Agadez. To, bari mu fara da Emud Yusuf na ƙungiyar Emsu Sande. Malam Emud Yusuf, bayan shekaru 8 da kafa wannan dokar ta haramta safarar bakin haure, yaya kan shi da soke wannan dokar da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yi?
To, da farko muna muku godiya da kuka gayyace mu. Gaskiya muna ma Allah godiya, kuma mun ji daɗi sosai da aka samu aka soke wannan doka, saboda dokan nan tun lokacin da aka doke ta muka fito muka yi tir da Allah wadai da ita, saboda ta take hakkin bil'adama sosai.
Haka.
Idan kun lura, doka ce wadda ta ce su bakin haure suna iya baro kasashensu. Nijar kin ma suna iya barin capital har su shigo nan Agades. To, daga Agades kuma aka dakatar da su, ba su iya ci gaba su ta yi inda suke so su ta yi. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, dokar ta zo ta karya tattalin arzikin jihar gata mu ta Agadez, saboda matasa ne da dama da al'umma Agadez ma gabaki ɗaya suke cin amfanin wannan zirga-zirga ta 'yan bakin haure. To, tun da aka kafa wannan doka, tattalin arzikin jihar tamu ya zo yi kasa sosai. To, wannan abu shi yasa muka tashi sai tsawon shekara 8 muna fata mu ga cewa an soke wannan doka. Kuma Da aka soke wannan doka, muka fito muka yi murna, muka gode ma sabon hukumomin ga da Allah ya kawo mana, waɗanda su ne suka yi nazari suka ga lalle wannan doka ba a bi ka'idar da adam ba, kuma doka ce wadda ba ta gyara ƙasar mu Niger, suka soke mana ita. Wannan dalili ne yasa kuka gani muna musu godiya bisa kan soke wannan doka.
Malam Musa Bashir, da kake shugabantar hukumar kare hakkin bil'adama ta ƙasar Nijar reshen jihar Agadez, kun sha yin tsokaci akan cewa wannan dokar ta haramta safarar bakin haure ta saba wasu dokoki na ƙasa da ƙasa.
Wannan doka ta saba ma sauran dokoki na ƙasashe wanda muka sa hannu a ciki. Kamar kwadi ba, kamar a lokacin na akwai protocol wanga na CEDEAO, Nijar ta saka hannunta ciki. Kenan bai kamata ba dan mamba na ƙasar CEDEAO idan ya shigo ƙasar Nijar ya kasance ba zai iya tsallaka ba ƙasar Nijar. To mu muna ganin kamar an take hakkin bil'adama a ɓangaren tafiye-tafiye. Tunda kamar a kwadiba a Declaration Universelle na Droit de l'Homme, article 13 alinéa 2, ya ce duk ɗan adam ya da izinin ya tafi ƙasar da yake so kuma ya dawo lokacin da yake so ƙasar shi. Amma kowace ƙasa tana da izini ta ɗan sa irin ya dokokinta na yadda za a shigo mata ƙasa, ko ta ce sai da visa, ko sai da carte d'identité, ko sai da fasfo. Kowace tana iya ba da irin kamar tsarin yadda ta so a shigo ƙasar ta. Amma mu da yake mun sa hannu a yarjejeniyar CEDEAO, kenan bai kamata ba a ce wanda ya fito da ƙasar Mali ko nan ƙasar Togo a ce a idan ya zo Agadez zai zama matsala a gare shi na ya wuce. Wannan ga inda doka ta saba. Kenan mu yau murna ne za mu soke wannan dokar da aka yi, saboda yanzu in Allah yarda mutum ya tsallaka Agadez lafiya lau ya je sha'aninsa.
Idan muka koma wurinka, Malam Bilal Afununu, kana shugaban ƙungiyar masu safar bakin haure a jihar Agadez. Shi wani tasiri soke wannan dokar zai yi game da safarar bakin haure a jihar ta Agadez?
Yanzu dan ka sani, ka shiga bakin tasha ko kaso bisa shi ko bakin kaso tol, mutane kamar nan aka yi su ma baka ce yi su wani wuri. Kenan wannan abun da ake faɗi na mutane, mu ba mu gane shi ba. Mun ga iko ma da kanshi yanzu ya sassafta ma mutane hanya da yawa. Ka je yanzu ka ga mota kamar kuda har a rataye jikinta, kuma ba Nigerian ba ne. Mun san na Nigeria ne ko na Mali ne ko na ko ina ne. Mu da muke bisa hanyoyin nan, wannan abu ba mu gan shi ba. Jin shi dai muke ana ririya shi ana sashi karhi. Wannan soka doka, mu za mu ce wallahi magana cikakka gare ni, ya kawo sauƙi sosai ga rayuwar mutane ma da tahinsu da sun saki walwala ta samu gare su. Lalle ba a rasa wani abu kadan kadan wanda ba za a rasa shi ba. Kenan wannan dole ne akwai shi kullum kowace ƙasa ma. Amma alhamdulillahi za mu ce mu ta ɓangaren namu mun gode ma Allah da yake ya kawo mana sauƙi abu da yawa da babu shi, masi da yawa da komi da yawa yanzu babu shi. Kowa dai ya saki kanshi yana kiyo kawai, mutane su zo su wuce, su zo su komo su wuce gidansu, su zo su ta yi wurin bidarsu. Ba mu ga masi ba. Na ce maka wani abu ce na ga masi, a'a, ban gane shi ba. To muko rashin masi muke so. In ba a ga masi ba, kenan walwala an ta zo. Wanga alhamdulillah yabun da aka yi mai wuce mu sai da yawo tun kunce muna jin sai da yawo, amma ba mu san ta ba. Sai ce mana sai da yawo ta yi kaza, ba mu ga takarda ga ta sai da wuce ta baka kai bagwari ka wuce ko Nigerian ko sai an yi maka visa ko sai a mu muna kawo ni abu ko ana kawo mai abu. Algeria sun ka shiga ko kai wani sai an ga hanshinka, amma Niger ka shiga sai a ganka lahiya lahiya. Tunda na zamna na yi aikin Algeria, na aikin Niger, na aikin Nigeria, har Lagos, har ko ina na gani dai kamar Niger nan. Allah ya kara mana imani, ya kara mana saki, ya kara mana sassabci ma bakon da ya zo gare mu. Kuma bakon mu yau Niger ko wurin wa ya zo bai mina daga ina kake, a'a, yana ashak ma ya barka kai zaman kan ga shi ka tahi in wani laihi kai kake da abunka ba mu san shi ba ma wanga laihi ne da ya zo yanzu.
Malam Abdulrahman Biyanu, kana shugabantar ƙungiyar farar Fulani, kuma a baya kun sha gwagwarmaya da ma korafe-korafe ganin cewa an soke dokar. To a wannan karan shi wani tasiri ne soke wannan dokar zai yi wajen haɓaka tattalin arzikin jihar Agadas, ganin yadda shekarun baya matasan jihar Agadas da dama suka rasa aiki yi sakamakon wannan dokar?
To yanzu a tsammanin mu dai ya kamata diplomasi kamar ta yi aikinta. An soke doka, yayi za a komawa aiki yadda ya kamata, kowa kuma za ya me ake cewa tana da abun da zai samu ya sarrafa don ya samu kuma Ya ci gaba da activity kin shi wa'ancan da ya bari na a wancan lokaci na safarar da ake ce ma suna caga wannan. Tunda a lokacin nan da vraiment ake samun zuwa da zuwa wannan, kowa ya ga Agadez gaskiya, masha Allah, an gode ma Allah, kowa yana samun bakin rabon shi. Tunda dama ba yiwuwa a ce wai kamar mutum ya zamanto illa kuwa ba ko ya zamanto illa ba ko alheri ne duk yadda yake. Paske ya ci ya shaya ne murin kwanci. To ka gani kenan kuma duk cin gada zai shan gada zai a cikin kasan nan da ya zo nan ne za ya nemo su. Kenan karuwa ce ta wannan wurin da yake. Don mu fatan mu da yanzu mai kwanta na yanzu kuma su daidaita abun kuma su kara kawo tarbiyya a bisa yadda ake wannan shigila kuwa ta yi cikin tsari ba tare da cin amana ba.
Da wannan bayani na Malam Abdulrahman Diallo za mu dakata a yau, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu ci gaba. A madadin.